To, wannan kuma yake cewa, "Assalamu alaikum masu gabatar da wannan shiri na abin da ya faru da ni. Ni an sa min ranar biki a yanzu saura wata 5, sai dai ina fuskantar wani ƙalubale. Domin wanda zan aura yana da wata 'yar uwa wadda suka yi soyayya da ita a baya, kuma a yanzu sun rabu. Sakamakon irin ita irin wayayyiyar nan ce, wayayyiyar 'yan matan nan ce, idonta a buɗe yake, yanda yake faɗa min kenan. Dalilin da rabuwar su wani saurayi ne da ta samu. To, bayan mun haɗu da shi, soyayyar mu ta yi nisa. Iyayenmu sun sani, an yi magana da iyaye. Sai wannan budurwar tasa ta dawo kullum cikin kiransa a waya da turo masa saƙonni wanda ya danganci soyayya. Hakan na damuna, amma ban nuna masa ba. Kwatsam sai ran nan ta kirawo ni a waya ta yi min zagin sai ran nan ta kirawo ni a waya ta yi min zagin rashin mutunci, amma ban kula ta ba. Na kashe waya. Duk da abin da ta faɗa min ya yi min ciwo. Na kirawo shi na faɗa masa, sai ya bani haƙuri, ya ce insha Allahu zai faɗa mata. Sai dai zai faɗa mata. Sai dai abin da yake damuna shine ina da lambar ƙannensa, muna chatting da su, suna yawan ɗora hoton wannan tsohuwar budurwar tasa, suna cewa matar yayana ko kuma matar yaya insha Allah. Sannan duk sanda ya zo zance wurina, sai ta yi ta kiransa a waya. Ta kiransa a waya. In yi kiransa, ba zai ce mata yana wajena ba idan ta kiransa. Duk da ni baya nuna min komai. Iya kulawa da kyautatawa yana yi min ta saurayi da budurwa. Da na fuskanci tabbas akwai soyayya har yanzu a tsakaninsu, wayarsa na hannuna ina yin game, sai ga text ɗinta na kalamai. Duk wanda ya gani ya san soyayya suke yi. Allah ya sani ina da kishi. Soyayya, ina kishin soyayyarsa a zuciyata. Zuciyata har bugawa take yi. Na ba shi wayar a lokacin. Ko da na tambaye shi shin dan Allah dan Annabi meye yake tsakaninsa da ita, sai ya ce min shi babu komai. Ya san dai ita har yanzu tana son sa, amma abin da nake tunani ba shi ba ne ba. Na ce masa to, Allah ya zaɓa mana duk abin da ya fi zama alheri a tsakaninmu. Kullum haka nake cikin addu'a. A kwanakin nan ya fara sauya min gaba ɗaya. Ko saƙo na tura masa sai ya bani amsa a taƙaice. Ko ta chatting ma haka yake min. Ba wata kulawa kamar a baya. Abin na damuna, na kasa gane gaskiyar lamari. Don Allah ku bani shawara, domin ina ganin ko ita waccan budurwar, tsohuwar budurwar tasa tana yunƙuri ne ta ƙwace min shi." To, wannan shine labarinmu na wannan lokaci, kamar yadda muka bayyana muku, kuma shine a wannan lokaci za mu tattauna domin fafutuka na nemo bakin zaren shi wannan hali da baiwar Allah nan ta faɗa. To, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin tamu ta Sadiq Show TV. Muna tare da ku, ku ci gaba da kasancewa tare da mu da yardar Allah. Kuma za ku iya turo mana saƙo a ƙarƙashin comment na wani labarin kamar naku ko kuma dai wani abin daban da za mu bayyana shi a nan in kun so.